Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci cryptocurrency kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Alal hakika yana ɗaya daga cikin abin da nake so ya ƙara fahimta dangane da wato crypto, which is very important. Abin da ya sa na yi wannan bayani shine akwai Coin Market Cap, akwai irin su CoinGecko da sauransu. Akwai CoinGecko, bari na yi muku research akan shi. CoinGecko za ku ga shi nan, in ka je Google za ka ga abin nan ɗin shi. Shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato wajaje da mutane ke iya wato tracing na wato cryptocurrency ɗinsu gabaki ɗaya a waɗannan wajajen. So abin da yasa nake so muku bayani akan wannan Coin Market Cap ɗin shine yawancin jama'a kuna tambaya na akan yaya yaushe za a fara tutorials akan wato cryptocurrency, wanda na ga ya dace tun da dai although muna ba da signals akan abubuwan da suke faruwa a market da sauransu. So more especially ma forex trading, muna yin ba da signals akan yaya mutane su tafiyar da al'amuransu na wato forex trading. So alal hakika a cryptocurrency ma ba a mu a baya ba, wanda wasu in ba a manta ba can can da akwai wanda na san yana bibiye da ni a channels da na fara da su Abdul Sa'ad, su FX Tech da sauransu. Akwai kuma wata YouTube channel ina ma da na yi a baya, wanda in za a duba farkon bidiyon da na fara yin su ne based on forex trading. Sai muka koma cryptocurrency, inda da muka ga cryptocurrency din tana faɗuwa, although muna da kuɗaɗe sosai a cikin cryptocurrency, mun yi investment sosai da sosai, but saboda yanayin fact na dip da aka shiga, an shiga dip, wato market ta yi crashing, abubuwa sun faffaɗi. Abinda nake so ku fara gani shi, ku fara fahimta shine faduwan market ba ne yana muku nuni da cewa kun yi asara bane ba. No, abin da yake buƙata shine idan yanzu ne kake dan ilimi kaɗan akan cryptocurrency, kada ka zo ka ce market da ta faɗi entirely kowa ya asaran kuɗaɗe da sauransu. A'a, ba haka cryptocurrency. Yeah, it's possible ku ga wannan coin din ya zo ya baku minus $40, in the near future ku ga ya baku minus $7,000, plus $7,000. Minus $40 zai iya baku plus $7,000. It's very possible. Abu ne wanda yake is very possible. Abin da nake so gane shine when mutane suna da gaggawa akan ya za su yi kuɗi da sauransu. Muddin za ka iya ka samu kuɗi a koda yaushe, zai zama na cewa sai kana da wato haƙuri akan komai da komai. Yawancin jama'a mun rasa waɗannan abubuwa, shi yasa a koda yaushe za ku ga ina yi muku bayani akan lalle mu jama'a mu kasance masu haƙuri. Haƙuri yana ɗaya daga cikin jigon abin da yasa zaka zama babban akan wasu abubuwan a dangane da wato forex trading da sauransu. So abin da nake so akan crypto market da sauransu entirely, so idan ka shigo cikin cryptocurrency, crypto market, akwai abin da ake kira spot trading, akwai abin da ake kira futures trading, sannan kuma akwai bangarori da ake kira wato P2P platform. P2P platform ɗin nan duk su ma ɗin abubuwa ne waɗanda suke ba wa jama'a dama ta yaya za su rinka samun kuɗi daga waɗannan abubuwan. Idan muka ɗauki futures trading, za ku ga cewa abubuwa da suke faruwa akan futures trading da abubuwa ne waɗanda suke ɓangarorin da ake kiran su da wato margin, wato idan ana amfani da margin. Sannan a ɓangaren spot trading kuma, I'm sorry, ɓangaren spot trading abu ne wanda ya danganci wato zaka zo ka ajiye dukiyarka, meaning zaka sai wata kadara, kamar mu ce fili, like wani abu wanda zaka yi ka saida shi a duk lokacin da ga hauhawan shi. Idan kuma ya faɗi, zaka yi holding ɗin shi har zuwa lokacin da zaka samu wato nasara da sa'a kan waɗannan abubuwa. So now abin da nake so ku ƙara fahimta shine ita ɓangarori abin da yake faruwa kan wato trading shine yana da kyau a duk lokacin da zaka shiga kowane kalan market, da farko dai ka fara fahimta wannan kasuwa. Na biyu, abin da nake so ku ƙara farewa shine na biyu, ya zama da cewa dole ne sai kuna da haƙuri na farko. Na biyu kuma ya zama da cewa kuna fahimtar ina menene kasuwar. Na uku, wanda shine na ƙarshe, shine ya zama da cewa kuna da trust da kasuwa, kun yi trusting ɗinta. Duk inda market ta je, ku sa a ranku cewa you trust the market, sannan kuma za ta je ta dawo. More especially kamar investment, Kamar investment na wato cryptocurrency, idan ku shiga spot trading, more especially kamar ku shiga cikin Binance, idan ku shiga Binance za ku kun sai abubuwa a spot trading, kun ajiye su. Waɗannan abubuwan da suka faɗi, mutum sai ya ce ya yarda da faɗuwan hiwu, zai cire kuɗin shi. Akwai yanayin faɗuwan da idan ta zo ma za ka yi kai accepting ɗin wannan faɗuwan. Bari na buga muku lissafi. Kamar wannan FTX token ɗin nan, shine FTT, wanda in kuka, duk wanda ya san shi a Binance ya san nawa yake before. So at then na ga wannan news ɗin, a lokacin na ga wannan news ɗin, or of course na ga wannan news ɗin, but lokacin da na ga wannan news ɗin shine if na fara yin tutorials da mutane akan waɗanda zan ba su shawarwari in ce duk wanda ya sana da kuɗi a cikin FTT ya je removing ɗin shi, ma'ana za a shiga deep da shi, wato akwai abin da yake faruwa da kamfani din, ko kuma mu ce akwai abin da yake faruwa da project din wanda bai kamata a ce kuɗin ko da na wajen ba. In ma faɗuwa ce, ya accepting din faɗuwa ka a daidai wannan lokacin, ka jira duk, saboda token like this one, FTT, idan wani abu zai affecting din shi, entirely crypto market gabaki ɗinta zai affecting ɗinta gabaki ɗinta. Duk wani abu da ya danganci BTC mai da komai zai iya affecting din, saboda duk wani coin, let's good example, kuma kaman Dogecoin, kuma kaman Solana, kuma kaman BNB, duk wani abu da zai zo affecting din su, za ga entirely crypto market gabaki ɗayanta za ta yi affecting ne. So komai zai dropping ne, abubuwa za su yi dropping, ba shi kaɗai bane zai rinka dropping ne. Ina fata an fahimta. Kamar abin da ya faru da Luna ne a baya. So Luna, wasu sun ga news din abin da zai faru da Luna. Kuma mutane inda ake ƙara samun waɗanda ba sa ƙara fahimta shine idan abu ya zo yana faɗo ko kuma aka samu matsala dangane shi, people sai mutane su rinka zuba mai kuma kuɗaɗe, alhalin kamar kana gambling ne. Ku rinka samun ilimi dangane da abu, kake zama da cewa idan abu ya zo ya samu problem kuma at the same time sai ku rinka zuba mai kuɗaɗe. It's not good like that. Ba a yin haka a trading. Abin da ake a trading shine ka bi news din. A duk lokacin da wani news zai fita, kai ma ka bi shi. Akwai waɗanda suka je futures trading, da news din zai fita suka yi short din wannan abin, $100 ya sa, amma ya tashi da kusan dala 2,000 da wani abin da $100. Ya je sa cross margin, ya yi amfani da shi, ya yi trading da shi. So kun gane, duk waɗannan abubuwan suna da matuƙar amfani ka san su a duk lokacin da zaka dinga yin komai da komai. So Coin Market Cap waje ne wanda in ban manta ba, waje ne wanda yake da about 2 point something trillion, but global crypto market cap din shi. In aka ce global crypto market, ana magana duk wani liquidity da yake cikin irin su a FTT, Solana, Dogecoin, BNB, Bitcoin din, Ethereum da duk sauransu, duk wasu abubuwa, kudaden da aka yarda da su, Coin Market ta verifying din su, kudaden su gabaki ɗaya na cikin exchanges. Coinbase ne, wa yake, KuCoin ne, Binance ne, da Kraken ne, da duk waɗansu exchange waɗanda kuka sani manya-manya. Muddin akwai wato liquidity akan wannan token din, to kudin shi yana nan wajajen global market cap din gabaki ɗaya aka tattara. To shi yasa before, lokacin da ake cikin BTC yake around $68,000, crypto market, global crypto kai 2 point something trillion dollar, gane, 2 point something trillion dollar ta kai. Wato a halin yanzu tana dala 849.75 billion, meaning dukkanin kudaden da suke hannu waɗanda ake amfani da su, ake jujjuya su, da suke fita da fita, shiga da fita, to su ne waɗannan kudaden da suke cikin wato global market entirely. Sannan kuma abubuwa na biyu shine trending. Trending shine abin da yawanci jama'a suka fi maganganu a kan shi, abin da kuma mutane suka fi bayani akan shi ne ake kira trending. Kun ga akwai FTT din nan, shine FTX din nan, wato token din nan da abin da yake faruwa da kai. Sannan kuma akwai Solana, sannan kuma akwai Dogecoin. Duk waɗannan mutane na maganganu a kansu, shi yasa kuke gani ana sa su a matsayin wato trending. Recently added kuma su ne waɗanda suka shigo cikin Binance kwanan, cikin wato Coin Market Cap, waɗanda sababbin token ne waɗanda aka yi su kwanan nan. To su ne akwai Popcoin, akwai Proof of Memes, akwai Vetas, Skylabs da sauransu. Sannan kuma muka zo top communities ɗinsu. Top community shine Binance Gift Card, abubuwan da suke akwai BNB Chain, akwai IOTA, akwai Everscale. Top community account na wannan na account ne da yake na community na wato Coin Market Cap. Ina fata an fahimta. A Coin Market Cap akwai abubuwa da dama waɗanda za mu zo mai bayani sosai da sosai domin ku fahimce su, ku gane su, sannan ku ringa yin amfani da su wajen fahimtar waɗannan abubuwa. So insha Allah in the next video za mu discover akan me ma Coin Market Cap ɗin nan, ta yaya mutum za su rinka amfani da shi, me yasa aka yi Coin Market Cap. Insha Allah duk zan yi bayani a gaba domin ku ƙara fahimta briefly akan waɗannan abubuwa. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe ni ina ƙoƙarin ne in ga cewa na koyar da ku abu Ya zama da cewa kun fahimce shi, kun fita daga cikin duhun jahilcin abun, ya zama da cewa kun gane mai, sannan ya zama da cewa duk inda za ku je za ku representing ɗin abun, za ku yi shi akan daidai, akan yadda kowa ma duk duniya kowa ya san shi akan haka. So insha Allah bidiyon na ma'ana zai dakata. Ga wanda suke sababbin zuwa, sai subscribe na wannan YouTube channel ɗin, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan wani information za su rinka samun su da zarar mun ɗora. Da wannan ke cewa sai an jima on trading, happy trading, bye bye.